Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa da fatan kuna lafiya, alheri kai muku. Barka da yau, barka da Juma'a, barka da rana mai albarka. Hukumar ƙasar Amurka wai tana so ta kai hari a 'yan ta'adda da suke cikin Mali, wai don tallafa ma Mali wurin yaƙi da ta'addancin JNIM da Al-Qaida. To menene gaskiya magana nan? Kuma hukumar Mali menene ita kuma daga wajenta ta ce a bisa wannan abu? Nan ya hito ne daga shahararren jaridan ƙasar Amurka da ake kiranta Washington Post. Suka zo suka ce hukumar a Trump tana tunanin ta kai hare-hare a cikin Mali wai don yaƙa 'yan ta'adda, don yaƙin JNIM da Al-Qaida da sauransu. Bayanin ba da hukuma hito ba, bayani ne daga Washington Post. Yawanci dai suna ɗauko shi ne daga labarai daga makusantan Trump ko kuma makusantan hukumar Trump. Suka ce idan kenan wannan abin ya tabbata, idan hukuma ta amince ta yi haka, za ta kai hare-hare kamar yadda muka gani hare-hare da Amurka ta kai kwanakin baya a Nigeria ko kuma a sauran ƙasashe da take zuwa tana harbe-harbe wai don ta ce tana yaƙi ne da 'yan ta'adda. To daga Mali su kuma nan da nan ministan harkokin wajen su, Ambassador Abdoulaye Diop, cikin wani taro da suka yi shi na zama da ake yi na harkan tsaro a Bamako, Bamek suke suna kiran taron, an tambaye shi bisa wannan abun. Ya ce shi ma dai ya san da cewa labari ne an yaɗa shi a gidajen jaridu daban-daban, banda Washington Post kuma duka sauran gidajen jaridu na duniya sun yaɗa. Amma ya ce su hukumar Mali suna jira su gani a takardance officiellement hukumar Amurka menene ta ce, menene za ta ce. Ya ce kuma menene Mali da ya batta jiran wai wani ya zo ya taimaka mata, ya tallafa mata don ya gyara mata matsalolin da suke faruwa. Ya ce kuma dan wata ƙasa ta ƙasashen waje ta yi aiki da Mali a cikin koma wani irin fanni ne, su suna da asasi guda uku, kaman suna da abu guda uku wanda dole ne a girmama shi. Na farko ya ce dole ne a girmamanta sovereignty, incin kai, cin gashin Mali, da ra'ayin kanta ne za ta yarda ko kuma ba za ta yarda ba. Na biyu ya ce dole ne duka kowace ƙasa ta girmama zaɓe na ƙasar Mali da take yi. Nan abin da ministan harkokin wajen Mali yake so ya yi magana shine na cewa Mali ta zaɓi ƙasar Rasha don ta riƙa kama mata, kuma akwai sojawan Afirka Corps, ƙungiyar ƙasar Rasha wanda take kama Mali déjà yaƙi da ta'addanci. Kenan yana maganan wannan abu ne na cewa Mali za ta zaɓi wanda take so ta yi mu'amala da su. Na uku ya ce dole duka wanda yake so ya yi aiki da Mali, ya yi mu'amala da Mali, a mutunta zaɓe kuma da abun da zai kawo ma 'yan Mali amfani. Kenan duk abun da za a iya zamanto cewa abu ne da zai kai ma Mali amfani. Ya ƙara cewa Mali tana dogaro a bisa kanta, a bisa masu iliminta, a bisa sojawanta, a bisa duka wasu resource da suke da wanda su ne suke aiki da su don su gyara duka wasu matsaltsalunsu economic, na kasuwanci ko kuma tsakaninsu ko kuma na tsaro. Mali tana ƙoƙari ta gyara da kanta. Ya ƙare da cewa Mali batta jira ko batta buƙatan wai wani partenaire ya zo ya tambayi Mali me take buƙata. Kenan yana nufin duka abun da Mali take buƙata a buɗe yake, kuma suna da ƙofofi na diplomasiya da suke mu'amala, musamman ma ita kanta Amurka. Wannan shine maidawan da hukumar Mali ta yi ta hanyar ministan harkokin wajenta. Harin da Amurka take so ta kai ma 'yan ta'adda a cikin Mali wai don ta kama ma 'yan Mali da yaƙi da 'yan ta'adda ba wani abu bane sai na neman cewa Amurka tana so ta ƙara sa gimshiƙinta, ta ƙara ƙarfi ita ma a Afirka, musamman ma ƙasashen mu na AES. Mun gani na cewa ƙasashen AES duka sun koma ma ƙasar Rasha, nan ne ake mu'amala musamman ma ta tsaro kuma da ƙasar Turkiya. Mali musamman farkon amininta na harkar tsaro wanda suke kama mata ita ce ƙasar Rasha. Kenan Amurka tana so ne ta je ta ƙara ƙarfafa a wurin, ba zai taɓa yiwa ba ita kuma Rasha ta bar Amurka ta kai hare-hare a cikin Mali, ƙasa wanda suna mu'amala tare da Mali da ƙasar Rasha. Idan kuma Mali ta amince, zai zamanto bisa shuruɗai ne. A farko ba zai zamanto ba a ce wai Amurka ta je ta sa sojawanta a cikin ƙasar Mali, wannan ba zai taɓa yiwa ba. Mali kuma ba za ta taɓa yarda ba Amurka ta tilasta mata wata shawara ko kuma ta ce ta yahe ma wasu 'yan ta'adda ko kuma ta karɓi wasu tsahin 'yan siyasa da suke ƙasashen waje su dawo Mali ko kuma wani abu dai ko yin wata mu'amala da sauransu. Mali a yanzu dai kam tafiyan da suke da tafiyan na taurin kai gare su na diplomasiya, kuma ƙasashe ne wanda ba su yarda duk ƙarfinka ka zo ka tilasta musu abin da za su zamna. Wannan maidawa ce mai kyau gaskiya daga ƙasar Mali da suka yi.
Na cewa ba za su ɗauki rauni ba, na cewa wannan barazanan da Trump yake su ba za su amsa ba. Kar ku ga wai cewa wannan ƙaramar ƙasa ce, wannan babban ƙasa ce. A'a, diplomasiya kai kake mai da kanka babba ko kai kake barin kanka a ƙasa. Kuma kan mu manta da cewa ƙasashen AES guda uku nan sun ba da umarni ga sojawansu da duka jirgin da ya